أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci domin ci gaba da karatun nan na littafi mai albarka, Raf'ul Malam Amma Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, wanda ke koyar da mu abin da ya shafi ibadu na sallah, abin da ya shafi wajibabbu da sunnoni, musamman as-sunan al-mahjura, sunnoni wanda aka ƙaurace musu, ba a samun gabatar da su saboda ko jahiltan kasancewar wa'innan sunnonin, ko kuma domin wani wato rashin fahimta da Ubangiji ya jefa wa mutane game da wannan sunna. A alal haƙiƙa, kamar yadda masu bibiyan mu suke tare da mu, yau insha Allahu za mu tashi a karatu na 27, yadda muke bayani Ubangiji maɗaukakin sarki, Allah mai girma da ɗaukaka, a cikin hikimarsa da horewarsa ya turo mana annabin halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin idan an yi addini a yi koyi da annabi ɗin wajen gabatar da addini. Wannan koyi da manzon Allah sallama ba yiwuwa sai da sanin sunan nasa, kuma shi ne kaɗai malami makaɗaici wanda zai ganar da mu abin da ya wajaba a gare mu na ibada baki ɗaya, musamman mafi girman ibada shine sallah. To alal haƙiƙa, a wannan bayani abin da ya shafi game da sallah abu ne wanda yake mai faɗin gaske, kuma lamari ne mai zurfin gaske, wanda al-Imam al-Qurtubi ya yi bayani, faɗin wasu malamai irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu da wasu ma dai daban-daban, sun ce matsaloli wanda ke cikin sallah akalla ya dunkuli matsala kusan matsala 1000 ne, 10,000 kai, wanda suke magana a cikin sallah. To amma a taƙaice abin da yau za mu tashi, muna bayani ne game da wato batu wanda ya shafi magana na wato raf'ul aidi fi sala, yanda ake daga hannaye a cikin sallah, yanda hukuncinsu yake, cewa sunnoni ne wanda suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi idan zai sallah yakan daga hannu. To a nan muna bayani game da yanda wasu suka kawo shubha na malikanci. Wasu kan ce a mazhaba na al-Imam Malik ibn Anas daga hannu kamar bai inganta ba. To wannan yasa Shehu yake mana bayani a cikin wannan littafi, bayan ya kawo mana abubuwa wanda jiya mun karanta su, a satin da gabata mun karanta guda shida wanda duk mai yin sallah haramun ne ya aiwatar da su. Abu na farko wanda za mu yi shine za mu yi magana a cikin wannan bayani, ya kawo magana na Ibn Abdulbarr. Shin wannan wato matsalar daga hannaye a cikin sallah matsala ce ta wato wasu mazhaba, ko ko matsala ce ta bin ra'ayi, ko ko matsala ce ta wasu keɓantun malamai daga cikin malaman musulunci? Yake cewa ya mana bayani akan cewa Imam Malik radiyallahu anhu abin da aka san shi da shi shine yakan tsayi ne wajen yin sallah yana daga hannu waje uku ɗin nan: wajen Allahu akbar idan ka tashi sallah, Allahu akbar, sannan kuma kabbaran harama. A lokacin da zai je ruku'u ma zai yi haka, ɗagowa daga ruku'u ma za ka ɗaga hannu. Wannan wajaje uku su ne wanda suke mashahurai. Walam yazal alaiha ila allaki Allah Tabaraka wa ta'ala, wa biha amila kathirun min ashabihi. Da ita aka san da yawa daga cikin sahabban Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. To qala Ibn Abdul Barr, Al-Hafiz Ibn Abdul Barri yana faɗi: rawa Abu Mus'ab wa Ibn Wahab wa Ashhab an Malik. Abu Mus'ab da kuma Ashhabun da kuma Ibn Wahab duk sun rawaito daga Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu annahu kana yarfa'u yadayhi idza raka'a. Imam Malik idan har zai yi ruku'u yana daga hannu ya kai daura da kunnuwansa. Wa idza rafa'a minhu, haka idan ya dago daga ruku'u ma zai daga hannu, Allahu akbar. Domin mun gabatar da hadisi, bayan mun gabatar da hadisai wanda sun tabbatar, to zo mu bi maganganu na sahabbai da tabi'ai, shine abin da muke so mu tabbatar, domin wannan shi zai ƙara fahimtar da mu addini, ya ganar da mu abin da muke kai. Li hadisi Ibn Umar, wannan saboda hadisi ingantacce na Abdullahi Ibn Umar. Wa bihi qala al-Awza'i wa Shafi'i wa Ahmad wa Tabari Wannan magana na idan mutum ya tashi sallah zai ce Allahu akbar, sannan idan ya tafi ruku'u zai Allahu akbar, wajen dagowa daga ruku'u zai daga hannu ya ce Allahu akbar. A kansa al-Imam Malik ibn Anas yake kai, a kansa al-Imam Shafi yake kai, a kansa al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake kai, a kansa al-Imam Tabari radiyallahu anhu yake kai, anhum jami'an. Wa jama'atu ahli al-hadisi, da yawan malaman hadisi dukkaninsu suma akan haka suka tafi. Wa kullu man ruwiya anhu tarku rafi min as-sahaba, ko da sahabi ne kaga an rawaici hadisi daga gare shi ko athari wanda ke tabbatar da cewa wannan sahabin yana inkarin daga hannu a cikin sallah ko wani abu makamancin wannan, faqar ruwiya anhu fi'lahu, lallai an rawaito kuma ya aikata din. Ko da an samu wani ruwaya da ya nakkara cewa daga hannaye a cikin sallah, to kuma za ka samu wani ruwaya da ta tabbatar da cewa wannan sahabin shi din kuma yana yi. Wanda yake nuna cewa maganar za ta samu rashin ƙarfi, za ta samu rauni, da nuna cewa wancan na yi ɗin ya yi muwafaka da hadisi shine mafi inganci. Sai haka illa ibn Mas'udin, sai Abdullahi ibn Mas'udin ne kadai daga cikin masu wato aka rawaito, wanda aka rawaito inkarin daga hannaye a cikin sallah gare su, wanda kuma ba a rawaito yana yi ba. Shi kadai ne wanda aka rawaito a gare shi iya wannan cewa shi baya yi. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi yake cewa mashhuru mazhab Malikin, mafi ingancin abin da ya tabbata a mazhaban al-Imam Malik, annar raf'a fil mawadin salasa, daga hannaye a waje uku ne ake yi. Huwa akhiru aqwalihi wa asahiha, wannan shine maganan al-Imam Malik na ƙarshe kuma shine mafi ingancin sa. Da iya samun wasu maganganu daga al-Imam Malik ibn Anas cewa gashi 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 gashi, amma da mu ɗauki wanda ya fi inganci shine shi abin da ya fi inganta da gare shi cewa za a daga hannu ne waje uku a cikin sallah. Idan ka tashi kai kabbaran harama lokacin da ka shiga sallah, za ka ce Allahu akbar, wannan ka shiga lokacin harama. Sannan haka idan ka ɗago daga ruku'i, in da ka tafi ruku'u, za ka daga hannu zuwa kunnenka ka ce Allahu akbar. Sannan kuma idan za ka ɗago daga ruku'u, shi ma za ka ɗaga hannu zuwa kunnenka Allahu akbar, ma'ana sami Allahu liman hamida ko kuma rabbana wa lakal hamdu. Wa'innan su ma mutum zai yi su a cikin sallah. Abin da yasa mutum zai ga kaman al'amari ne wanda yake mai sauƙi, amma idan ka kula da ka ga babban al'amari ne wanda yana da muhimmancin gaske. Ita sallan nan ita ce mafi girman ibada. Duk wanda aka samu wato sallarsa bata cika ba, duk wanda aka samu a ibadansa yana da rauni a cikin sallah, to lallai ya rasa abu mai girman gaske. Shi kuma wanda ya kamata a cancanta wajen koyi da yin sallah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin su al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Shafi'i, al-Imam duk wanda zaka ji an ambaci sunansa, ko shehuwa ne ko waliwa ne, ana ambatan sunansa ne sabida ya yi ƙoƙarin sauƙaƙa wa mai koyo ta yadda zai practicing, ya yi shi a aikace ta yadda za ka kwaikwaya ka ce na fahimta daga Imamu Malik irin aikin Annabi kaza ɗin nan ga yadda manzan Allah ya yi. Dalili, al'imam Malik ya fi ni ilimi, ya fi ka ilimi, ya fi malamai na ilimi, ya fi malaman ka ilimi, da ya fi ni fahimtar hadisin, ya fi ni kusanci da zamanin Annabi. To yadda manzan Allah ya yi ya tattara ya kawo mana, to shi yasa bayan mun kawo hadisan Annabi domin ya zamto ya zamo fahimtar mu yayi daidai da fahimtar musulunci, fahimtar mu yayi daidai da fahimtar magabata, ba a samu yankewan silsila ba, can din mu ta tafi daidai. To shi yasa muke tafiya ta yadda za mu kawo maganganun malamai ga baki ɗayansu. Allah saka musu da alkhairi. Wa huwa akhiru aqwalihi wa asahiha, wa huwa ma'ana qawl Ibn Abdul Barr. Wannan kuma shine ma'anan faɗin Ibn Abdul Barr na lam yazal Malikun yaqbidu wa yarfa'u ila an laki Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Lallai al-Imam Malik ibn Abdul Barri al-Hafiz, wanda yake marubucin littafin nan at-Tamhid da at-Tazkira da makamantansu, ya rawaita cewa Imam Malik matuƙar rayuwarsa a sallah yana yin qabdu. Lam yazal Malikan yaqbidu, Imam Malik bai gushe ba yana yin qabdu, ya sa hannu a kirjinsa haka, wanda koma ina ne dai yanda aka nuna qabdu. Sannan kuma wa yarfa, yana daga hannu yayi kabbara Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan dukkan aikin Imam Malik ne a cikin sallah. Wa qala fil Ikmal, a cikin littafin nan na al-Ikmal yana cewa ruya anhu raf'a, an rawaici daga hannu a wajen al-Imam Malik inda liftitahi, a lokacin da mutum zai buɗe sallah. Anan al-iftitah yana nufin shine kabbaran harama. Wa inda ruku'i, da lokacin da mutum yake ruku'u. A dan uwa na yana tambaya, muna shafi na 46, A cikin littafin nan na Raf'ul Malam Amma Rafa wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, shafi na 46. Na'am, afwan, saboda masu bibiya. Yake cewa wa inda ruku'i, a lokacin da mutum zai ruku'u shi ma an rawaito daga hannu. Wa inda raf'i, haka lokacin da mutum zai dago. Kaga wannan yana kan dai magana na farko na al-Imam al-Qurtubi, wanda shi ma yake faɗin cewa al-mawatin salas, na farko inda liftita, wa inda ruku'i, wa inda raf'i. Lokuta ne da ake daga hannaye, lokacin da mutum zai shiga sallah, da lokacin da mutum zai tafi ruku'u, da lokacin da mutum zai dago daga ruku'u. Dukka wannan ana son mutum ya daga hannu zuwa kunnensa, sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wa hadhihi riwayatu mashhuratun an Malikin, wannan riwaya ingantacciya ce, shahararriya ce kai daga al-Imam Malik. Wa amila biha kathirun min ashabihi, da yawa daga cikin sahabban Imam Malik sun yi koyi da wannan a matsayin fahimtar Imam Malik ga hadisan Annabi da suka yi magana akan arrafu a cikin sallah. Wa qala fi at-tawdih, a littafin nan na at-tawdih, malamin ya kara bayani murajjahan lirraf'i fil mawadi al-arba'a, yanda ya nuna ingancin daga hannaye har waje guda huɗu, kamar yanda mafi shahara a mazhabar Imam Malik waje uku ne. To shi kuma a cikin littafin nan na at-tawdih ya kara waje guda huɗu, kamar yadda ya kawo nassinsa. Qala fi mukhtasari ma laysa fil mukhtasar, ya kawo a cikin littafin nan mai suna Mukhtasar ma laysa fil mukhtasar, wato takaitattun abubuwa wanda babu su a cikin takaitattun littafi ko kuma takaitaccen littafi, Allahu a'lam. Yace wa rawa Ibn Abdul Hakam, Ibn Abdul Hakam ya rawaita hadisi na raf'al yadaini inda al-ihrami war ruku'i war raf'a minhu, wanda ke magana akan daga hannaye a lokacin da mutum zai buɗe sallah, shine ihrami, da lokacin da mutum ya tafi ruku'i, da lokacin da mutum ya taso daga ruku'i. Wa rawa Ibn Wahab, amma Ibn Wahab shi kuma ya rawaita hadisi ko kuma atharai wa inda ruku'i, da lokacin ruku'u. Wa qala Ibn Wahab, Ibn Wahab yake cewa wa fil qiyam min isnataini, haka lokacin da mutum yayi raka'a na farko da ya zo zai raka'a na biyu, shi ma an rawaici ka daga hannunka a lokacin sallah, saboda zaka ka zaman tahiya, to lokacin da zaka tashin nan to zaka miƙe sai zaka ce Allahu akbar. Shi ma wannan an rawaici wannan a lokacin da mutum zai sallah, lokacin da ya taso. Wa man sha'ul khilafi ikhtilafu asarin, ya ce me ya kawo wannan sabanin? Wasu su ce waje uku ne, wasu su ce waje huɗu ne. Dalilin wannan sabanin ikhtilafu athar, an samu saɓani ne na ruwaitan athar na sahabbai da tabi'ai da kuma hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ahaditha, da kuma hadisai. Wa zahiru, abin da yake mabayyani, annahu yurfa'u inda al-ihrami, mutum zai daga hannu a lokacin da zai kabbaran harama, war ruku'i war raf'i minhu wal qiyami min isnatain. Mutum zai daga hannu lokacin kabbaran harama, zai daga hannu lokacin tafiya ruku'u, zai daga hannu lokacin dagowa daga ruku'u, zai daga hannu lokacin da kai zama na tahiya zaka tashi ka je ka raka'a na biyu, na uku, shi ma zaka daga hannu ka ce Allahu akbar, tukunna ka ci gaba da sallah. Wannan ya an rawaici wannan kamar yadda shi Ibn Wahab yake tabbatarwa. Lurudil ahadisi as-sahihati bidhalik, ya ce wannan ba ra'ayin malamai ba ne, hadisai ne ingantattu sun tabbata, sun zo da suke tabbatar da wannan bayani. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullah yake cewa ijtama'at al-umma, al'umman Annabi sun yi ijma'i ala istihbabi raf'il yadaini, wajen tabbatar da cewa daga hannaye a cikin sallah mustahabbi ne a cikin sallah, inda takbiratul ihrami, a lokacin da mutum zai kabbaran harama. Wa ikhtalafu fi ma siwaha, sun yi saɓani akan abin da ya saba da wannan. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i, wa Ahmad, al-Imam Ahmad, wa jumhurul ulama'i min as-sahaba, daga baki ɗayan taron malamai na daga sahabbai, faman ba'dahum, da wanda suka zo bayan su, yustahabbu raf'ul yadaini aidan inda ruku'i, mustahabbi ne, sunna ne, abin so mutum ya daga hannu a lokacin da yake yin ruku'i, warraf'u minhu, da lokacin da ya dago daga ruku'u. Wa huwa marwiyun an Malik wa Shafi'i, an rawaito daga al-Imam Malik. Wal Shafi'i qawlun yustahabbu raf'uhuma fi mawadi'in arba, fi mawadi'i arba'in, wa huwa idha kama min at-tashahhud al-awwali, wa hadha al-qawl huwa as-sawab lima marra marfu'an an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wannan ruwaya a Imam Shafi'i shi kuma an rawaita gare shi cewa kamar yadda shi al-Imam Malik an samu magana mashhuri guda biyar, ai guda uku. Idan ka tashi sallah Za ka yi kabbara, ka daga hannu, Allahu akbar. Sannan kuma idan ka daga hannu a wajen sallah din, idan ka tafi za ka yi ruku'u, shi ma za ka daga hannu ka ce Allahu akbar. To haka an rawaita ga Imam Malik idan da ka taso daga ruku'u. Amma kuma magana na huɗu na kabbara huɗu shine idan da ka taso daga zaman tahiya na biyu, na farko kai. To wannan ba a rawaito daga Imam Malik ba ingancin maganar, amma wasu kamar irin su Ibn Wahab sun tabbatar da wannan magana. Amma al-Imam Shafi'i, magana mafi inganci gare shi, saboda hadisai sun tabbatar da haka din, ya tafi akan cewa kabbara guda hudun nan akan sa ne mafi ingancin magana na al-Imam Shafi'i. Kalamu Bughyatul Maqasid, wannan magana na a cikin littafin nan a Bughyatul Maqasid. Wa qala at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi yana cewa wa fil babi, al-Imam at-Tirmidhi ya ce a cikin wannan babi na maganan hadisai da suka tabbata na daga hannu, an rawaito an Umara, daga Sayyidina Umar, wa Aliyin, an rawaito ga Imam Ali, wa Wa'il ibn Hujr, an rawaito daga Wa'il ibn Hujr, wa Malik ibn Huwairis, an rawaito daga Malik ibn Huwairis. Mun ji sahabban da suka rawaita hadisi. Akwai sahabin nan Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akwai Sayyidina Aliyu, akwai Sayyidina Wa'il ibn Hujr, akwai Sayyidina Malik ibn al-Huwairis, akwai Sayyidina Anas ibn Malik, akwai Sayyidina Abi Huraira, akwai Sayyidina Abi Humaydin, akwai Sayyidina Abi Sa'id, akwai Sayyidina Sahal ibn Sa'ad, akwai Sayyidina Muhammad ibn Maslama, akwai Sayyidina Abi Katada, akwai Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, akwai Sayyidina Jabir, akwai Sayyidina Umair al-Laisi da wasunsu. Duk sun rawaito wannan hadisi da ke tabbatar da cewa idan mutum ya tashi da ya sallah, to abin da ake so ya daga hannu a cikin sallah. Wannan ya inganta daga sahabbai rututu, kamar yadda yanzu gashi mun kawo akalla mutum guda 10, Allah ya kara musu yarda ga baki ɗayansu. Wa huwa hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasani kuma ingantacce. Wa bihadha yaqulu ba'du ahli ilmi, da wannan mafiya yawancin malamai, shashin masana ilimi, min ashabin nabi, na sahabban manzo Allah sallama, sun tafi akan wannan. Minhum, daga cikin su akwai Ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Abu Huraira, Anas ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair da wasu. Wancan ba da hadisi daban, wannan kuma ba da fatawa akai daban. Allah ya taimake mu. Wa Abdullah ibn Zubair wa gairihim wa min at-tabi'in. Amma a cikin tabi'ai wanda suka tafi akan wannan mas'alan, su ma akan haka suke, akwai Al-Hasan al-Basri, Ata, akwai Tawus, akwai Mujahid, akwai Nafi, akwai Salim ibn Abdullah, akwai Sa'id ibn Jubair da wasu su ma sun tafi. Sannan kuma daga cikin su akwai Abdullah ibn al-Mubarak, wanda kuma a irin su almajiran tabi'ai, irin su al-Imam Shafi'i, irin su Ahmad, irin su Ishaq, dukkanin su, Ishaq ibn Rahuya, dukkan sun tafi akan wannan matsala din. Wa qala Ibn al-Mubarak, al-Imam Ibn al-Mubarak ya cewa kad sabata hadithu man yarfa'u yadayhi, hadisin wanda ke daga hannayensa a sallah ya tabbata. Wa zakara hadisu Zuhri, ya kawo hadisi na Zuhri, an Salim, daga Salim, an abi, daga babansa. Walam yasbut hadisu Ibn Mas'ud an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma hadisi wanda ke kawo sara akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yarfa illa fi awwali marratin, cewa Annabi bai taba daga hannu ba sai a lokacin nan so ɗaya, idan har Annabi zai shiga sallah zai yi Allahu akbar, ya ce to wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda a baya mun kawo hadisi wanda ake cewa wato daga hannu ɗin nan a cikin sallah bai inganta ba, wanda kuma mun raddaci wannan hadisin da bayanin malamai wanda suka bibi karatunmu na 24 har zuwa na 5 da 6 za su samu wannan maganan. Kamar yadda wannan shi ma malam ya yi bayani, Shehu ma ya kuma raddanci wannan bayani a cikin wannan littafi. Allah ya taimake mu. Wa kad taqaddama qawlul Hafiz Ibn Hajar. Hakika wannan maganan ba sai mun ce komai akan ta ba. Maganan al-Hafiz Ibn Hajar akan wannan mas'ala ya gabata. Wa nasaba ba'du mutaakhir al-mugharaba, shashin wasu malamai na Maghrib wanda suka daga baya sun yi wani magana, sun ce duk wanda yake sallah ya daga hannu ya ce Allahu akbar a wajen lokacin da zai ruku'u, ko lokacin da ya dago daga ruku'i, ko kuma lokacin da ya taso daga zama na tahiya, suka ce wannan dan bid'a ne. Wa nasaba ba'adu mutaakhiri al-mugharaba fa'ilahu ila al-bid'a, sun ce wai wanda yayi wannan dan bid'a ne. Duk wanda aka samu yana sallah yana haka, wannan dan bid'a ne. Kamar yadda komai an sani, akwai wanda suke mutashaddidun, wannan sun tsananta ne wajen karhantar da al'amarin har suka jingina mata bid'anci, wanda da yawa yana da kyau a ja hankalin wato bayin Allah. Akwai abin da da yawa zaka fahimci cewa ba fahimtar ka bace ko ba za ka yi ba. To idan har ka fahimci dan uwanka yana kan dalili mai kyau, to ba lallai ne sai ka matsa ka nuna abin ta yanda kai za a ce naka shine mafi kyau ba.
Kai dai ka bizuro da adillarka, malamai da ɗaliban ilimi duk za su duba ta nan da za su yi amfani da shi. Allah ya taimake mu. Wa qala ba'du muhaqqiqihim, amma manyan malamai a cikin garin Maghrib, don gari ne wanda ya tara malamai wanda wasu ma suna ganin Maghrib ya fi Misra samun manyan malamai, musamman na fannin hadisi. To amma a nan malaman Maghrib suna cewa dir'an li hadhihi al-mafsada, dan su toshe wannan magana da aka kawo. Lakin qala al-Bukhari aw bihi qala ba'd muhaqqiqihim dir'an li hadhihi al-mafsada, wasu daga cikin masu ilimin su sun kawo wannan magana, amma al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, wa ma adraka man huwa al-Imam al-Bukhari, wanda an ana magana a wannan babi, babi ne nasa, ya faɗa fi juz'i raf'il yadaini, a bayanin da yayi da ke magana akan juz'i na daga hannu. Man za'ama annahu bid'atun faqad ta'ana fi sahaba, duk wanda ya ce daga hannu a sallah bid'a ce, al-Imam al-Bukhari yake cewa ya soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa tabi'in, ya soki shashin sahabbai, ya soki shashin tabi'ai na annabi na musulunci, li'annahu lam yasbut an wahidin minhum tarkuhu, ɗaya daga cikin sahabbai ba a rawaito cewa baya daga hannu a cikin sallah ba, ba a rawaito wannan ba. Wala asani da asahhu min asanidir raf'i, babu kuwa wata ruwaya da ta yi karo da ruwayan da ke tabbatar da cewa manzon Allah idan yana sallah yana daga hannunsa ne ya ce Allahu akbar, kuma zai dago ma zai ce Allahu akbar, haka tafiya wajen ruku'u. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid yake cewa walamma zahara li ba'd al-fudala'i al-mutaakhirin min al-malikiyya quwwatu dalil ar-raf'i fi al-amakin as-salasa ala hadith Ibn Umar i'tadhara an tarkihi fi biladihi. Yace ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na mazhabar al-Imam Malik al-mutashaddidun, wanda yana hani akan cewa kada a daga hannu a cikin sallah, da ya ga quwwatul adilla na daga hannu a cikin sallah ya tabbata masa, sai ya bari, ya bar mutane, ya ce kowa ya je ya yi, ya daga hannu a sallah. Dalilai ne sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wa'innan dalilan suna da muhanga a cikin musulunci, bai kamata a yi ihmalin su a watsar da su ba. Wannan kaga shine abin da ake buƙata ga dukkanin malami. A lokacin da ka riƙe wata mas'ala kana ganin kana ta gwaguyanta kaman goruba, sai daga baya ka fahimci cewa abin da ke hannunka nan zago ya yi cinye shi da makamantansu, to kai ƙoƙari ka watsar da wannan al'amarin, ka ɗauki magana wanda yake mafi inganci. Haka ba zai kaskanta darajanka ba, ba zai sa mabiyanka su daina binka ba. In ma sun daina binka, Allah ya isan maka. Saka ƴan uwa su fahimci matsala na addini ba matsala ba ce ta riƙon riƙau ko ta ra'ayi. Ni ɗin nan da nake magana ba malike ne, wanda kuma shi wanda nake karanta littafin sa Sheikh Maulan Mushe Ibrahim Yas, shi ma ba malike ne, mahaifina ba malike ne, mahaifinsa ba malike ne. Saka da addinin iyaye ne, da kawai sai mu rufe ido mu ce wannan abin da yake akwai saɓani a malikanci, hasali mu ta nan Maghrib da makamantansu malaman mu da yawansu wasu su ba sa wannan sunnar, sai in ce to wannan sunnan ba zan biya shi ga al'umma ba, ba kuma zan yi riko da ita ba, ba zan yi amfani da ita ba, saboda me yasa za ta kaman rusa tafiya ta ce. To ba mu ɗauki addini a matsayin jam'iyya ba, addini fahimta ce, addini kuma sahihi ne, ingantacce ne, da shi mutum zai addini wa Allah. Idan ko da a ce wani kuskure ne ka fahimci wani magabacin ka na kai, to kai ka bar wannan kuskuren ka ɗauki daidai ɗin kai aiki da shi. Ranar kiyama la Allah shi wannan kuskuren yana yi a rashin sani ne, Allah ya yafe masa. Kai kuma da ka samu dalili baka da hujjan barin shi. Wannan shine abin da muke kiran ga al'umman musulmi gabaki ɗaya kansa. Allah ya taimake mu. Yace sai wannan malami ya bari, faqala yake cewa wa qad sabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya tabbata daga manzon Allah annahu rafa'a, annabi ɗin nan shi kanshi a sallah ya daga hannu sallallahu alaihi wa sallama fi ruku'i war raf'i minhu, lokacin da zai je ruku'u yayi da haka Allahu akbar tukun ya tafi ruku'u, da ya dago daga ruku'u ma ya sake Allahu akbar tukun ya tsaya yayi istiwa'i sallallahu alaihi wa sallama. Subutan la maradda lahu, wannan ingancin hadisan sun tabbata tabbacin da ba wanda ya sai rushe su. Fala wajha lil uduli anhu, ba hanyar da mutum zai kauce ya bar wa'innan ingantattun hadisai illa fi biladina hazihi, sai a irin garuruwan irin wannan garuruwa. Fa innahu yustahabbu lil alimi tarkuhu, ya halatta ga malami idan har ya ga akwai matsala ko rashin fahimta ko rashin jijituwa ya bar wannan matsalan, tunda ita mustahabbi ne.
Wacce take sunna mu'akkada shine na daga sallah, idan zaka ce Allahu akbar ka shiga sallah, sunna ne mu'akkaba. Wasu ma suna so su mai da ita wajiba saboda manzo Allah bai taɓa bari ba. To amma kaman wannan da yawa sun tafi akan sunna ne mai kyau, wasu kuma sun tafi akan mustahabbiya ce. Hasali ma da yawan sun tafi akan mustahabbi ne, babu wanda ya wajabta shi. Idan baka yi ba baka da laifi, amma baka samu ladan koyi da manzon Allah wannan aikin ba. To shi yasa malamai suke cewa idan zaka duba wata madarra tana so ta cutar, madarra ce za ta cutar da kai akan addininka, ta cutar da kai akan mutuncinka, sannan sai ya zamto ba wajiba bace akan ka, kuma ba sunna bace mu'akkada wacce za ta lalata addinin, to akwai mataki na rangwame. Mataki na farko shine wannan, bari mu ji shi, shine a cikin illa fi biladina hadhihi fa innahu yusahabbu lil alimi tarkuhu. A garuruwan mu irin wannan ya halatta an soyar wa malami ya tsallake ba sai yayi ba, saboda matsalar da zai iya faruwa da shi. Ka zo ne za ka yi sallah, ka samu mutanen gari akan gare suke akan wannan fahimtar, ba za su fahimce ka ba, zai ja inkari da kazafi da sharruka da wasu abubuwa, to sai ka watsar da wannan abin, sai ka bar shi. Lokacin da Allah baka dama za ka yi. Fa innahu yustahabbu lil alimi tarkuhu li'annahu in fa'alahu nusiba ila al bid'a. Domin idan malami yayi, yanzu zaka ana ce mishi dan bid'a, dan bid'a, dan bid'a, dan bid'a, alhalin ba bid'anci yake yi ba, saɓani ne na fahimta, ko kuma ya fahimci abin da ku ba ku gane ba ne, to an zo an ce masa dan bid'a. To wannan dalilin da yasa zai bari. Kamar yadda yanzu muka zo da bayanin ulama'ul magharib, malamai ne wasu ba'adu mutaakhiri ulama'ul magharib, wasu ne daga cikin su wanda min ulama'il magharib suka zo suna kawo irin wa'annan maganganu. To akwai irin wa'annan mashakil din idda, wanda in Allah da idan mun zo mas'ala na kabdu, wanda daga wannan babin mas'ala ce za mu shiga na kabdu a cikin sallah, za mu ji irin wa'annan masail din da yanda aka dinga yi da gwagwarmaya da aka sha, wacce sai da ta kai ga wasu ma an nemi a yanke musu hannu, wasu an hana musu aikinsu, wasu an cutar da iyalansu, wasu an sumar da su. Mu ɗin nan mun sami labari daga cikin wasu daga cikin almajiran iyayenmu, kawai mutum ya ce Allahu akbar ne, sai ya riƙe hannu ya ce Allahu akbar, ya yi kabdu, sai ka ji an ce kawai wani ya jeme shi, wani ƙato zangero zai saka sanda ya jeme shi a baya, shi ne ka faɗi ka suma. Me yasa? Ka yi kabdu. Mu masallacin mu ba yin kabdu, duk da ya tabbata daga manzon Allah, duk da cewa shi malami ne, kai jahili ne, duk da cewa shi ne ya san addini, kai baka san addini ba, amma an shawwaha ma wa'inda suke masu hukunci a wannan lokacin, sai suka illata al'umma da wannan al'amarin. Yau kuma alhali yadda za ku ga cewa ma kana lillahi da muttasala, dalili ya tabbata wa al'umma, hujjoji sun yi ƙarfi wa mutane, ko ina komi ya zama normal. Shi yasa dama akwai imma mutum za ka yi riko da rangwame, imma ka yi riko da azima. Rangwame ɗin nan shine idan kana mahallin da za a cutar da kai, to na farko ka yi haƙuri, ka haƙura kawai, ka bar wannan matsalar. In ka zo sallan ka kawai ka dinga dungurawa yadda suke yi. Amma idan ba wannan ba, za ka yi riko da azimar, to daga hannu din duk abin da ya zo ya faru, kai lada ne gare ka, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Li'annahu in fa'alahu nusiba ila al-bid'ati wa ta'azza fi irdihi. Idan malami ya san cewa ga shi aiki ne wanda yake na manzan Allah ne, amma aikin nan mustahabbi ne, amma idan yayi za a ce mishi dan bid'a ko a cutar da shi zuwa ga addininsa. To manyan malamai kamar su Al-Hafiz Ibn al-Mubarak, al-Imam Ibn al-Mubarak yake cewa idan ya san haka, warba ma ta'adda al-adha bihi ila badanihi, ko kuma ya san cewa cuta za ta zarto ta zo har jikinsa, kamar irin illolin da aka dinga yi ma iyayenmu da almajiransu a lokacin da ake yin sallan kabdu da makamantansu da shehunanmu baki ɗaya. To idan mutum ya san haka, fa wiqayatul irdi wal badani bi tarki sunnatin wajibun fid din. Ka hakura tunda ka san mustahabbi ne, ka bar shi don kiyaye addini, domin kiyaye mutunci. Ya fi kiyaye mutunci wajibi ne fiye da kiyaye sunna mustahabba. Mutuncinka zai taɓu, ya fi ka bar shi ka bi abin da su suka zo suka kawo shi. Allah zai baka ladan wanda ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, bai zama wajibi ba a lokacin akanka. Wannan shine mas'ala na farko. Wa kana qailu hadha al-qawli ma balagahu anhu sallallahu alaihi wasallam. To a nan su wanda suka tafi sun tafi akan wannan magana, amma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya zo kan wannan magana na farko, Sai ya ce to wanda suka faɗi wannan maganan irin su Ibn Mubarak da makamantansu, ya ce la'alla wanda suka ba da wannan fatawa, afwan, wanda ya ba da wannan fatawa, ya ce la'alla ya yi magana ne a wannan lokacin bai yi idraki ya hararo maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Maganan manzo Allah nan ya tabbata daga annabi, annabi na cewa ma fi abin da ya tabbata daga manzo Allah, ma fi ihya'i sunnatihi min al ahadith al mutakathira, abin da ya tabbata na raya sunnan manzon Allah na ga hadisai masu mugun yawa. Hala wanda ya ba da wannan fatawa yayi nufi ga cewa a bar sunnan annabi don wani abu da zai taɓa mutunci ko don wani abu da zai suka ga irdi, to shi ɗin hala bai hararo wa'innan hadisai wanda za mu kawo su gaba da izinin Allah. Shi ne faɗin manzon Allah sallam, man ahya sunnatan min sunnati kad umitat, duk wanda ya raya wata sunna daga cikin sunnoni na wanda wannan sunnan an kashe ta a zamani da yake kai, zamani ne wanda wannan sunnar da yake so ya kawo ta sunna ce wacce an kashe wannan sunnan, al'umma ba sa aiki da wannan sunnan. In ji Shehu radiyallahu anhu yake kawo hadisin nan na Annabi sallama, manzo Allah yake cewa kad umitat ba'di, an kashe wannan sunnan bayana, kana lahu min al-ajri mislu man amila biha min ghairi an yunqasa zalika min ujurihim shay'an. Wannan yana da ladan wanda ya aiki, duk wanda ya koyi yau, duk wanda ya ce Allahu akbar ya kabdu a Najeriya da sauran ƙasashen Hausa, mu dai da yawa Afirka ma muna samun falalan Shehu radiyallahu anhu ne. Haka wannan raf'ul aidi din shi ya zo ya raya wannan sunnoni wanda suka mutu. To wannan mas'ala ce wacce za mu tashi a kanta insha Allah. Wa man ibtada bid'atan dalalatan, wa man ibtada bid'atan dalalatan, duk wanda ya kirkiri bid'a wadda take tabata, wannan dalala tabata, la turdi Allah wa rasulahu, wanda wannan bata yarda da Allah da annabi ba, ma'ana ba ta yanda Allah ya shuka ko manzo Allah ya gindaya ba. Kana lahu alaihi mithlu asami man amila biha wala yunqas min awzarin nasi shay'a. Mutum yana da laifi, kuma duk wanda ya yi shi ma za a ɗaura masa laifin, ba za a rage musu laifi na komi ba. A nan shine abin da za mu ce za mu ɗan karanta game da wannan babi da yake mana magana akan raf'ul aidi, yanda yake ɗaga hannu da hukuncinsa cikin sallah. Kuma za mu tashi akan matsala mai muhimmancin gaske, shine maganar da Shehu ya tashi na warware maganganun wayannan ulama al-maghariba da wasu malamai kuma wanda suka ɗauki ruksa na cewa za ka iya barin sunnan manzan Allah domin kiyayewan zargi ko kiyaye malama ko mazamma. Duk da maganar suna da wajahi idan mun kula, shi mai littafi Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabada iktidam bi sayyidil anam sahib al-faida, shi bai tafi akan maganar su ba. Maganar sa yayi ta'aqqubin maganar su, yayi baje wannan maganar, duk da cewa ya tabbatar da maganar su a ciki akwai ilimi, kuma tare da adalci, tare da kuma kiran al'umma zuwa ga abin da shine wanda yake mafi daidai. To yan uwa, da ni da ku duka ina mana addu'an Allah ya sa mu muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ikon dacewa, kuma Allah ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganganunsa da aikinsa da abin da ya umarni da shi a kayinsa. Wannan hali da ƙasar mu take ciki na neman jagoranci na gari, Allah subhanahu wataala ka ba mu shugabanni masu kyau. A ƙarshe zan yi kira ga al'umma baki ɗaya domin wato muhimmanta wani al'amari. Shi rayuwa baya rabuwa da ɗan adam, mutum bayan da zai iya rabu da rayuwansa, kamar yadda ba za ka iya rabuwa da kanka ba, haka ba za ka iya rabuwa da rayuwarka ba. Siyasa a wannan lokaci ya zama wani al'amari ne wanda ya cuɗanya da mu, ya cuɗanya da rayuwarmu. Kuma shi kullum rayuwar nan idan muka kula, ya koma kamar wani debate ne, kamar gasa ne ake yi kullum. Kuma wanda ya rawa da sanyin jiki, to lallai za a tsallake a bashi. Kamar yadda yake a national, yadda nake ganin ana ta ba da hutu ƙasashen Yarbawa da wasu daga cikin ƙasashenmu na nan arewa, ko kuma hatta dai federal gabaki ɗaya, cewa ranar Monday, jibi in Allah ya kai mu, rana ne da babu aiki, rana ne da kowa ana bukatan ya je karɓa PVC sa, wato katin nan na zaɓe, katin zaɓe, katin zaɓe. ‘Yan uwanmu, mu tashi dukka mu duba haɗarin da ke gabanmu, mu duba haɗarin da ke bayanmu, mu duba al'ummanmu, mu duba rikicin da ke gabanta da bayanta, musamman mu 'yan arewa, domin ni ɗan arewa ne, akan arewa zan magana, ni ɗan Najeriya ne, akan Najeriya zan yi magana. Ni ko Mutum ne saka ina da hakkin ne magana game da duniya, amma matuƙar duniya tana zaman lafiya, Najeriya ba ta zaman lafiya, to ba ni cikin zaman lafiya. Duk ni'imar da ake ciki, in arewa ta zama ba ta cikin zaman nutsuwa, to kai fa baka cikin wannan ni'imar. Saka yan uwa, kullum muna saka wannan wato kirgen a gabanmu, mu lissafa su. Amma da yawan al'umman mu mun shiga cikin wani irin hali, mun shiga wani irin ɗimuwa ta yadda da yawa son zuciya ya rufe mana ido, sannan kuma rashin sanin kanmu, sai da jahilci da ya addabi al'umman mu, sai ya zamto rashin ba mu ma san kanmu ba. Za ka iya zuwa ka samu mutum sama da mutum 40 a zaune a gun, gaba ɗayansu babu mai katin zaɓe, babu mai katin zaɓe, voters card babu mai shi, babu mai shi. Amma kuma ya fi kowa kullum, yau zai je wannan dandalin, gobe zai je wancan dandalin, gata zai je wancan dandalin, duk za a yi hira da shi, sai wane wallahi, sai wane. In an ga dama shine mai zagin gwamnati, gwamna bai yi kaza ba, shugaban kasa bai yi kaza ba, za mu yi kaza, za mu yi kaza, wane wallahi sai ya faɗi. Sai ya faɗi a ina? Duk yawan mu da muke gani yawa ne mara amfani, matuƙar cewa ba mu riƙe da wannan katin zaɓen. Abun ba yanzu ba ana magana ne yawan 'ya'yan gidanku ba ne, ba kuma ana magana ne game da yawar wato matayen gidanku ba, ba ana magana ne ga, ana magana ne ga masu katin zaɓe. Saka to katin zaɓenka jarinka, katin zaɓenka wuƙanka. Idan baka da shi, kamar dama ne aka bayar, kai ka ƙi ka ba wa kanka dama. To da wannan katin zaɓe za mu yi amfani mu samu wanda yake mai nagarta, mu samu wanda muka yadda da addininsa, mu samu wanda muka yadda da mutuncinsa, mu samu mai gwamma-gwamma. Domin yanzu zaɓe ana neman mai gwamma-gwamma ne. Lamari ne wanda idan baka samu mai gwamma-gwamma ba, to za ka yi ta shan wahala. Domin mai gwamma-gwamma ɗin nan shi ne ake so a kamanta a duba. Al'ummarmu ya kamata su yi zama su duba waye ya kamata, waye ya cancanta ya iya zuwa ka ce su. Al'ummarmu ya kamata su san waye ya cancanta, su san waye ne ya dace. Kada ya zamto mu yi amfani da rashin hankalinmu. Mu duba irin abubuwan da ke faruwa. Idan na ce zan yi duba ga al'ummar musulmi baki ɗaya, za ka gani al'ummar musulmi sakacin mu ya kai ga cewa duk yanda musulmi suke a gari 70%, 70%, to ba sa iya samun adalci a wajen shugabanninsu. Matukan aka samu wanda ba musulmi ba 30% a state, to za ka gani akan yi rabo ne daidai, mutum 30 sun yi daidai da mutum 70. Shi yasa za su fi ku ci gaba. In an ce wannan jihan akwai wa'inda ba musulmi ba kashi 30, to wannan kaso 30 ɗin su da ka yi ta ganin su da sunan jihan. Kai garin da ma akwai mutum kaso 80 ko kaso 90, to sai wa'innan kaso 10 tsirararrun sun fi amfana da gwamnati ɗin a kan musulmi kaso 90 ɗin. Sun fi kuma daraja a wajen gwamnati akan wannan kaso 90 ɗin. Me kawo haka? Shine ba ma da shugabanni wanda suka san hakkinmu. Ba mu muke zaɓen shugabannin da suka dace da mu ba. Da mu muke zaɓen shugabannin da suka dace da mu, da za mu nemi 'yan cikinmu ne wanda suka san mutuncinmu. Saka to duk maganar da za ka yi, ka je ka nemi katin zaɓe. Akwai wani ɗan uwa daga cikin manyan mutane wanda muke magana da su, suke mana bayani game da irin wannan matsala. Yake cewa an yi bincike, statistic ya nuna cewa mutanenmu musulmi da suke arewa ga baki ɗaya wanda suke riƙe da katin zaɓe a yanzu, lalacewanmu ya kai cewa wato ba su kai adadin wa'inda suke mutanen kudu. Idan aka kasa su kashi ko 20 ne, to gabaki ɗaya mu 'yan arewan ba mu kai su ba, ba mu kai adadin kiristan su ma kawai da suke riƙe da wannan katin zaɓen ba. Saka yan uwa, kowa ya amfani, mu nan mu tashi mu tsaya, mu duba cancanta, mu duba wanda zai amfani da al'umma, mu duba wanda zai kai mu tudun mun tsira, mu duba wanda nagartarsa ta amfani al'umma. Amma in ko ba haka ba, wanda yake ji ba zai ke gani ba. Wannan ƙarshe ne nasiha nake so in tura al'umma, kowa ya tashi ya je ya yanki katin zaɓe, domin katin zaɓen nan, katin zaɓen ka jarinka, katin zaɓen ka jarinka da zaka tsira da kanka, da zaka samo riba da shi. Katin zaɓen ka shine mutuncinka da zai kare maka garkuwar mutunci na rayuwanka. Katin zaɓenka shine wuƙanka da za ka yanka wanda zai yanka ka.
Katin zaɓen ka in ka bari, mai yanka ka zai ɗauka wuƙa ne da zai yanka ka da shi. Katin zaɓen ka ita ce 'yancinka da za ka sayi kayanka da shi da kayan 'ya'yanka. Katin zaɓen ka shine kuɗin hannun jari da za ka saka domin 'ya'yanka su gada da jikokinka da makwabtanka. Amma idan ka yi sake da shi, to lallai wanda yake mai wasa zai ɗauki makaminsa kuma ya ɗauki naka, ya yi amfani da shi wajen ya bautar da kai da idonka, ya bautar da kai da hankalinka, ya bautar da ku da yawanku, ya bautar da ku a cikin garinku, ya bautar da ku a cikin ƙasanku. Don halin da ake ciki na bautar nan, to kusan ita ce ake so a sake ɗanɗana ta, ko kuma ake ta ɗanɗana ta, sai da rashin shugabannin da suka dace, sai ya zamto mai zaluntan kuma ba a ma san waye ba ne. In kun je wajen shugaban da shi bai ma san na zaluntan ku ba, to ya za ku yi? Wallahu ta'ala alamu. Allah ya taimake mu. A nan ne nake tsayawa. In Allah ya kai mu wani lokaci za mu ci gaba da wannan karatu na littafi, za mu ci gaba a na 27 kenan. Wallahu ta'ala alam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Abinda muke na kusakurai, Allah ka yafe mana, kankare mana zunuban mu. Masu neman addu'o'in mu, Allah ka biya musu bukatunsu. Wanda kuma suke da wato rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu, Allah ka ji kansu. Shehunan mu, Allah kara musu lafiya, Allah gafarta musu. Iyayen mu, Allah ka tausaya musu, Allah ka tseratar da mu baki ɗaya, dukkan al'umman musulmi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.